Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku wata sabuwar hanya wadda za ku iya siyan data a farashi mai sauƙi. Ba za mu tsawaita bayani a cikin bidiyon ba, sai ka shiga ka seta, sannan za ka ga yadda suke siyar da farashin data tasu a sauƙi. So akwai application da dama waɗanda ake siyar da data, so za ka ga farashin data su yana kai 300 1 gig a wani layin, so wani kuma yana kai 250, wani ma har 325 ko 350 idan za ka sai 1 gig kenan. So wannan app ɗin ba za mu yi muku bayani dangane da yadda yake siyar da data ba, so sai ka shiga ka saita za ka ga farashin data su a sauƙaƙe. Sannan suna siyar da data ta layin Airtel, MTN, Etisalat shine Nine Mobile da kuma Glo. So kowanne kuma akwai 1 gig a ciki, akwai 1.5 gig, akwai duk wani gig da ka sani, half gig akwai, suna siyarwa a ciki ba tare da bata lokaci ba. Za ku ga yawancin wasu application ɗin kamar data Etisalat ba sa siyar da 1 gig, so amma wannan app ɗin suna siyar da 1 gig ta Etisalat kuma a farashi mai sauƙi. So idan kana so ka ga yadda ake seta wannan app ɗin da kuma yadda ake siyar da datar da yadda za ka sa musu kuɗi da yadda in ka sa musu kuɗin za su zo ma cikin ƙanƙanin lokaci ka fara kasuwancin siyar da data. So ka biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, za mu ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a comment, a wajen comment na farko. So amma yanzu za mu nuna muku wajen comment na farko akan wani bidiyon, saboda akwai lokacin da za mu ce za mu ajiye code na wani bidiyo ko kuma mu ce za mu ajiye wani link na wani app. So za ka ga mutum ya ce to shi a ina zai je ya nemo wannan link ɗin har ya samu damar setawa. So wasu da dama ba su sani ba. So amma yanzu za mu shiga mu nuna muku yadda za ku shiga kan bidiyon, ku danna kan link ɗin, ku je ku yi rijista, sannan ku samu damar sauke app ɗin. Kamar yanzu bari mu muku bayani a taƙaice dangane da wannan link ɗin. So yanzu misali kun kamar wannan bidiyon ai mun ajiye mai link. So idan kana so ka danna link ɗin bayan ka shigo cikin bidiyon ka fara kalla kamar haka, so akwai inda aka ce ga wajen da aka rubuta comment, sai ka danna wajen comment. So bayan ka danna wajen comment a nan za ku ga gashi an ce ga link ɗin nan. So kawai kana danna kan wannan bulin rubutun, direct zai kai ka wajen app ɗin ka ɗauko shi, ko kuma idan link ne na rijistar wani abu, so kana dannawa zai kai ka inda za ka yi rijista, sannan su baka damar sauke application ɗin. So amma kamar shi wannan link ɗin da za mu ajiye muku, sai ka yi rijista daga farko sannan za su baka dama ka je ka sauke application ɗin. Bayan ka je ka danna kan link ɗin, so zai kawo ka wannan wajen na farko. Wannan shine fuskar link ɗin na farko. A nan a sama za ku ga sun ce mana register. A nan kuma za ka ga sun ce mana BBH data, wanda shi ne sunan app ɗin BBH data. So bayan ka gama register za su kai ka Play Store ka ɗauko wannan app ɗin mai suna BBH data. Idan kuma ba su kai ka ba direct, za ka je Play Store ka rubuta BBH data sai ka yi login. Bayan ka gama setawa, misali a nan kamar yadda za mu seta yanzu, idan ba su nuna mana inda za mu je mu sauke app ɗin ba, za mu je mu searching a Play Store bayan mun seta, sannan kuma sai mu sauke shi. So a nan kawai za ka zo ka sa first name ɗinka kamar haka. Mu yanzu za mu sa Yusuf a taƙaice. Kamar haka mu yanzu za mu sa Yusuf. Ok. Kamar haka mu yanzu mun sa Yusuf. So a nan ƙasa sai ka zo ka sa sunan da kake so, za mu sa Haruna a taƙaice. So a nan kuma sai ka za su ce ka sa phone number, za mu sa 08128, ok, sai mu sa 28 18 87 49. So a nan sai mu zo mu saɓi wani Gmail muke so mu yi amfani da shi a cikin wannan app ɗin. So za mu iya sa wannan Gmail ɗin mai 130@gmail.com. So a nan za su zaɓe, za su tambaye ka wani state kake, sai ka zo ka nemo state ɗin da kake, ga su nan. So mu amma muna Kano ne, za mu danna Kano. Bayan ka danna a nan za su kawo ka nan, sai su ce ka danna wajen continue, sai ka danna. Bayan ka danna a kan continue, so a nan kun ga a nan sun ce mana za mu sa password a nan. Password A nan kun ga sun ce mana za mu sa password, so sai mu danna a kai. Za mu ce wannan shine password ɗin da za mu ringa buɗe duk lokacin da za ka shiga application ɗin. Password ɗin da za ka ringa buɗewa ƙwaya takwas. So za mu sa 69 60, sai mu sa 7710 kamar haka. A nan kuma sun ce confirming password, sai mu ƙara sa 69 60 7710 kamar haka. So a nan sun ce mana transaction pin, wani pin za mu seta lokacin da za mu yi wa mutum transfer ta data, mu tura mai data. So sai mu ce wannan lambobi guda, za mu iya cewa 7710 ya yi haka. A nan sun ce referral, wannan referral shine referral code na wanda ya gayyace mu zuwa cikin wannan application ɗin. Kawai bayan mun gama kamar haka, sai mu zo mu danna akan register successful. Bayan ya ce ma successful, a nan zai kawo ma wannan fuskar. Bayan ya baka dama ka je Play Store ka ɗauko application ɗin, zai ce ma successful. A nan zai kawo ma inda za ka sa wannan code ɗin ƙwaya takwas, sai ka sa su. Bayan ka sa su, a nan zai ce ma barka da Juma'a mubarak, assalamu alaikum da Larabci. A nan kawai sai ka danna akan OK. Bayan ka danna akan OK, so a nan kun ga ya kawo mu cikin fuskar application ɗin. So amma saɓanin wasu app ɗin suna amfani da bankuna kusan ƙwaya biyar, so amma su wannan app ɗin banki biyu kawai suke amfani da shi. So a nan idan ka zo ka danna, idan kana so ka sa musu kuɗi, sai ka danna a wajen fund ɗin nan. Bayan ka danna a wajen fund, a nan kun ga suna da, a nan sama kun ga suna da bank name Fidelity Bank, ga account number su nan. Idan kana so ka sa musu kuɗi a Fidelity Bank ne, so za ka zo kai copy a nan. Kuma charges ɗin da za su ɗauka, duk yawan kuɗin da ka sa ₦50 kacal za su ɗauka. So a nan idan ka zo, in kuma Moniepoint ne, gashi nan Moniepoint kake so ka sa musu kuɗi a ciki, shi ma za ka yi copy. Charges ɗin da za su ɗauka, duk kuɗin da ka sa ₦50 ne. Kuma wani abun mamaki ma da ba ku sani ba shine, idan mutum yana amfani da OPay account ko kuma PalmPay ko Kuda ko kuma duk wani dai wallet account, so zai iya amfani da Moniepoint saboda ya fi sauri wajen sa musu kuɗi. Idan kuma normal banki kake amfani da shi, zaka iya amfani da Fidelity, ko da normal bankin ne ma dai zaka iya amfani da Moniepoint saboda ya fi saurin sa wa mutum kuɗi. Wannan shi ita ce hanyar da zaka bi ka sa kuɗi a cikin wannan wallet ɗin. Sai kuma yadda za ku siyar da datar idan kun sa kuɗi an zo muku. So a nan bayan ka sa kuɗi ya zo muku, akwai wannan i ɗin kamar haka. Wannan alama i ɗin ita za ka danna. Daga ka zarar ka danna, za ka ga kuɗinka ya zo ko nawa ne a ciki. A nan za ku ga sun ce airtime. Wannan shine idan za ka siyar da kati kenan a ciki, har kati za ka iya siyarwa, kuma shi ma za ka samu alfanu sosai a ciki. So a nan gashi nan sun ce data. So a nan sun ce data, za mu iya danna wannan option ɗin kamar haka. Bayan mun danna, sai mu ɗan jira shi kaɗan, zai kawo mu inda za mu siyar da data. Ya dai danganta da irin network ɗin da kake amfani da shi. So a nan kun ga sun ce select network. Mu selecting ɗin network ɗin da muke so mu tura wannan datar. So a nan sun ce mana MTN, Glo, Nine Mobile, Airtel. So yanzu kawai wanda ya fi tsada a wannan lokacin shine Airtel, za mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, a nan sun ce data type, sai mu danna akan nan. Bayan mun danna a nan sun ce SMS, SME da kuma gig da confuse. To amma wannan SME din ita ce tafi amfani sosai da sosai, sai ka danna ta. Sai kuma data plan, idan ita ce yadda zaka sa datar ta plan, sai ka danna a kai. Bayan ka danna a nan, zaka ga sun ce ma suna sayar da half gig 140 kwana 30, suna sayar da 1 gig 220, suna sayar da 2 gig 450, suna sayar da 5 gig 1175, suna sayar da 10 gig 2400, suna 300, suna sayar da shi 110. Shi ma kun ga banda half gig da suke da yi, suna da wani quarter gig ɗin kenan. Sai kuma again data quarter gig a wannan MB 100 suna sayar da shi ₦70, kuma shi ma 30 day. To kaga wannan app ɗin yana zai taimaka wajen tura wa mutane, musamman waɗanda suke da ba sa iya sa babbar data, so za a iya sa musu wannan datar kuma a karɓi farashi daidai da yadda mutum ya ga zai iya karɓa. So kun ga wannan shine farashin Airtel. So sai kuma farashin Etisalat, shi ma da yake yana da tsada, bari mu nuna muku shi kamar haka. Zaka danna akan Nine Mobile, sai ka zo nan Shi ma kamar haka, ka yi typing na select na network ɗin da na wannan ɗin da za ka sa. So za ka iya sa SME ɗin nan. Sai kuma plan, shi ma za ka danna su. A nan kun ga suna da 1 gig, suna da wannan 1 gig 160, suna da 2 gig 350, suna da 1.5 gig da 260. So kun ga farashin data Smart Etisalat ta wannan layin tana da sauƙi sosai da sosai. Sai kuma layin MTN kamar haka, za mu danna kan MTN. So za mu yi select na network ɗin na SME, sai kuma select plan na data. So kun ga MTN suna siyarwa 217. To haka Glo shi ma, wannan tsarin da na MTN da na Glo duk ɗaya ne, ba sai mun shiga na Glo ɗin ba. Idan ka zo nan, sai ka zo kuma nan ka sa lambar wayar wanda kake so ka turawa kamar haka. Yanzu misali muna so mu tura wannan, to tunda mun sa MTN ne, sai mu sa haka. So bayan mun sa haka a nan, sai mu zo kawai a nan sun ce mana wannan lambar ma ta riga ta yi daidai. Bari mu koma plan mu zaɓi ta nawa muke so mu sa. Za mu sa 1 gig. So a nan kun ga wannan shine farashin amount to pay ɗin, ga kuma 1 gig ɗin. So kuma sai mu zo mu danna akan buy data. Bayan mun danna, za mu danna yes. To bayan mun danna yes, a nan za mu sa wannan pin ɗin da muka seta da shi, 7710 kamar haka. So a nan kawai sai mu zo mu danna akan continue. Kana dannawa akan wannan continue ɗin, direct data duk wanda kake so ka turawa direct za ta tafi. Sannan ka riga ka gama tura data. Wannan shi ita su ne hanyoyin da za ka bi na cikin wannan app ɗin ka saita komai da komai. Amma yanzu idan ka gama saitawa bai nuna ma app ɗin kamar yadda ya nuna mana ba a nan, kun ga wannan shine fuskar app ɗin BBH data. So idan bai nuna ma ba, abu ɗaya kawai zaka zo ka nemo Play Store na wayarka kamar haka. Bari mu nemo Play Store a taƙaice, sai mu nuna muku a gurguje. Sai mu danna akan Play Store, gashi nan. Bayan mun danna akan Play Store, sai mu dan jira shi ya buɗe, sai mu zo mu danna akan Google Play ɗin nan. Bayan mun danna akan Google Play kamar haka, kawai a taƙaice za mu rubuta BBH data, BBH, sai mu sa data kamar haka. Kun ganta ta bayyana a nan. So yanzu kawai abin da za mu yi a nan, kun ga wannan app ɗin na farko wanda aka sa BBH data shine, sai ka danna akan shi. So saboda muna amfani da shi, kun ga ya sa mana open. Idan kai baka taɓa amfani da shi ba, bayan ka saita wancan pin ɗin, bayan ka saita wancan link ɗin da aka turo ma, kawai zaka zo ka install ɗin shi a nan. Direct ba za su kai ka inda zaka samu damar sauke app ɗin, ba sai ka sha wahala ba. Wannan shi ne ƙarshen darasin namu, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana alamar liking, ku danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Sannan kuma akwai mai tambaya ko kuma wani ƙarin bayani zai iya.